الله أكبر.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamar sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Alhamdulillah, rana ta faku sai dabara. Wannan dabara, mai torchlight, mai fitilar kwai, mai caja, mai fitilar lagwani, mai aci balbal, mai fitilar man kaɗe, sai ya kunna saboda babu rana, rana ta faku. Fakuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bayan Allah suka kama sahabban manzon Allah suka riƙe don sun san Annabi. Tafiyar sahabbai sai mutane suka kama tabi'ai, haka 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 har zuwa yanzu. Rashin waɗancan shi yasa mutane suka kama malaman addini. Ka ji wani ya hau mumbari, ba Balarabe ba, ba manzo ba, yana ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yana tunasar da kai lokacin sallah fa yayi. Ku taru a cikin masallaci ku 100 ko ku 1000, liman guda ɗaya ya wuce gaba bisa ga amana, Allahu akbar, duk ku yi kabbara. In ya yi ruku'u kuma ku yi, kun bar masa amana. Idan ya yi sallah ba alwala, ya rage nasa. Ku kun yi sallah, shi kuma Allah ba zai bashi ba. To ana riƙe malaman addini saboda malamai warasatul anbiya, magada annabawa ne. Al'ulama warasatul anbiya. Su malamai ba annabawa ba ne, a'a, sun naɗo tabarmar annabta saboda saƙon Annabi suke isarwa. Idan gwamna ba zai zo taro ba, sai ya turo mataimakinsa, sai ya zauna a kan kujerar gwamna. Idan ba zai turo mataimakinsa ba, harka ce ta ilimi, sai turo kwamishinan ilimi. Harka ce ta lafiya, sai turo kwamishinan lafiya. In shugaban ƙasa ba zai zo taro ba, sai turo ministan ilimi. Idan harkar lafiya ne ko na aikin gona, sai turo ministan gona. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya afaku, malamin da ya san zancen manzon Allah akan sallah, akan azumi, akan zakka, akan hajji, idan ya zo zai yi magana, ka ɗauka zancen nan da yake gaya maka Annabi ne yake gaya maka. Ka riƙe wannan abin da girma da daraja da kwarjini. Kuna kallo in gwamna zai ina zaune, tashi zai jawabi, duk manya, musamman ma'aikatansa, sai su miƙe tsaye don girmamawa. A wata ƙasa ma har tafi ake in an gama, ko in yana cikin jawabin, in abin ya yi daɗi, ya faɗi abu mai kyau, duk sai a miƙe tsaye, sai a dinga tafi. Shi kuma sai ya shiru, abin nan da ya faɗa ya yi kyau. Idan malamai suna mana wa'azi, haka muke yi. Mu dinga kyautata sauraro maganar Allah da maganar manzon Allah. To ka kama wani malami na addinin Musulunci ka riƙe bisa ga amanar da Allah ya bashi ya gaya maka, to wannan ka yi koyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A kiyaye shirku jama'a. Abin ne bunsuru da rai, Allah sarki, ko a sa ka je ka kwakulo idan wani yaro. Yanzu dan Allah, me yasa ba za ka kwakulo idan ɗanka ba ko na matarka? Ai kana da jika. Ka je gurin ‘yan uwanka man ka ce su baka idan ɗansu. A ce mutum an kama shi ya kwakule idan yaro. Kai, ko tsaka da aka ce in ka buge ta Ta mutu za ka samu lada, ba cewa aka yi ƙwaƙule mata ido ba. Wani ya kama tsuntsu ya ƙwaƙule mar ido, yana ƙara, ya saki tsuntsun, tsuntsun ya tashi a firgice, Allahu akbar, Allah sarki, bai san inda zai sauka ba, ko rami ko cikin jama'a ko wani guri, kawai saboda a haɗa maka abin duniya. Wani abu kake nema a haɗa maka abin da za ka samu duniya, ba lahira, dama lahira ba wannan. Ko a samo jaki da rai ai haka. Kai, an nuna mana waɗanda suka dinga tsoma Alƙur'ani a jini suna karantawa saboda duniya. Alƙur'ani la yamassuhu illa al-mutahharuna. Ka taɓa shi ma, ka taɓa shi sai kana da tsarki. Ko ku musulunci laifi yayi? Ɗan ƙwallo idan yana ƙwallo, an yadda ya dake ta da ka, ya tare ta da ƙirji, ya dake ta da ƙafa, in ya taɓa ta shi kenan, in kusa da goalkeeper ne, penalty. To duk duniya, duk ɗan ƙwallon duniya, duk goalkeeper na duniya yana jin tsoron penalty. Daga mai duka sai mai riƙewa. Ina ma za ka yi tauhidi irin na mai riƙe ƙwallo, goalkeeper? Ka san goalkeeper idan za a yi penalty ba shi da kowa banda Allah. Duk zuciyarsa gaba ɗaya gurin Allah ta tafi. Ba mai tsaron gida, ba captain, ba lasiman, ba rafari, ba kowa. Ina jin ka kana ce ashe na sani, a ba gidaje mai wa'azi ne ni, amma ma muna kallo. Goalkeeper bai da kowa an za a yi penalty sai dai Allah. Allah ne zai karɓe shi, ko ya taɓa ta ko ya buge. Me ya kawo wannan? An taɓa bal da hannu, kuma wanda ya taɓa ta da hannun nan, idan aka yi sa'a aka ci wannan ƙwallon, da 'yan kallo da tim ɗinsa da koca da 'yan kallo, kowa ya tsane shi. Da wani zai gashi ma sai ya make shi saboda ya ja musu ci. Yaya za ka taɓa ƙur'ani ba tsarki? Littafin Allah ne. La yamassuhu illa al-mutahharuna tanzilun min rabbil alamin. To mun ga wanda za su yi adungure, su ɗora kansu a ƙasa, ƙafafuwansu na sama tsirara su yi karatu. Akwai wanda zai sadu da mace ba zai ɗaga ta ba, suna haka tsirara, sai ya karanta wasu ayoyi, ko don ya mallake ta ko don wani sihiri. To mutum ya nisanci tsafi, ko a ajiye wani manja da kwakwa da wani baƙin zakara ko wata baƙar kaza, an fita daga tsarin musulunci. Kai malam, duk abin da Fatihatul Kitabi bata baka ba, ba abin da zai baka. Duk abin da Fatiha bata baka ba, ba abin da zai baka. In ka karanta Fatiha ka ga shiru, an karɓa, lokaci ne aka sa maka. Kai haƙurin samun wannan lokaci. To haɗa Allah da abokin tarayya da sihiri, ya danganci na yi maka bayanin haka. Wa qatalin nafsin lati harrama Allahu illa bil haqqi. Annabi ya ce waɗannan guda bakwai da na gaya muku, tsafi, sihiri, tsafi, sihiri, da kashe rai, ka kashe mutum ba gaira ba dalili. Ke wai da kika je kika yi ciki a bariki, waye ce miki ki kashe shi? Kina yawon bariki sai kika yi ciki, sai kika haihu. Dan me za ki ɗauke shi kai juji ki jefar? Waye gaya miki? Ki ƙara wa kanki wuta akan wuta? Dan me za ki ɗauke shi ki kai shi gindin bola, a gindin wani guri ki ajiye, ko ki sa shi a kwali ki jefar da shi a titi wani ya zo ya taka? Waye gaya miki? Waye sa ki? Kin yi cikin shege, eh, kin yi zina, laifi ne tsakaninki da Allah.
Kin haihu, kenan kin ji kunya. Za ki iya gyara tsakaninki da Allah? Eh, za ki iya gyara tsakaninki da Allah. Ina ɗan, ɗauke shi ki je wani ƙauye, ki ba da shi reno, ko ƙarya kika yi ba laifi ba, ki kawo ɗan wani abu ki ba su. Mijina ne ya min kaza da kaza da kaza, su tausaya miki. Ce shi ne na kawo reno ga kuma zan duk sati zan dinga leƙuwa ina ganin sa. In ma gidan marayu kika kai shi, in ma haɗa baki kika yi da wata, wance eh kawai ga abin da ya faru. To, a ɗauke shi a kai shi wani guri. Ɗanki ne, ‘yarki ce, ki dinga zuwa kina ganin sa sati ɗaya. Ki dinga kawo riguna da ɗan wani abu kina bayarwa. Allah ya raya shi. Sa shi a makaranta ya yi karatu. Ba shi da laifi tsakaninsa da Allah. Yadda kika haifa ba ta da laifi tsakaninta da Allah. Abin kunya dai an yi. Ki tafi ya karatu na duniya da na lahira. Ya yi miki addu'a ko kin mutu, rabbi gafirli wal walidayya. Shi bai da laifi tsakaninsa da Allah, ita ba ta da laifi ita da Allah. Yarki ta girma, sata a makaranta, ta yi karatu, ta yi aure, ko kuma dangi, arba a juna asiri. Dan uwanta ya ce ya ta ce, ko kaza ɗina ce, a rufa wa juna asiri. Kar kuma duk inda aka zauna, wance ai shegiya ce, ba wance shegiya ce, ai a bariki aka samo ta. Waye sa ka? Waye hore ka? Kai baka da baya, baka tunanin 'ya'yanka ko jikokinka ko wasu 'ya'yan yan uwanka, wani yayi irin wannan, an faɗi irin wannan ranka zai so? Ta kama aiki, ta yi aure, ta zauna lafiya, ta yi istighfari, ta tuba ga Allah, ta yi miki addu'a, ita ba ta da laifi. Haka ɗanki. To a daina, kar ki ƙara dan kin haifi ɗa a bariki. Wa akal malul yatima, da cin dukiyar maraya. Ina cikin abu guda bakwai da annabi ya ce a nisance su. Maraya, maraya, ubansa ya mutu, yara ƙanana, kana ɗan uwan babansu, maimakon ya zame maka makaranta ka danne haƙƙin ubansu. Ƙila ya baka ajiya, ya baka wata amana, ba wanda ya sani kai da shi sai Allah, ka cinye dukiyar. Ko aka zo rabon gado, akwai wani abu ka sani, ka ƙi nunawa, ka sa cikin dukiyarka. In aka yi wa 'ya'yanka haka, in ka mutu ranka zai so? Wani bawan Allah, Allah ya masa rasuwa, ya bar 'ya'ya da matarsa. Ya bar 'ya'ya da matarsa. Yau da gobe dukiya ta yi ƙasa, dukiya ta ƙare, ko babban mutum ne. Wannan mata ta ga abin kunya a cikin gari ta fita ta yi bara. Kai, sai ta ɗebi 'ya'yan, sai ta tafi wani gari. Ta samu labari akwai alkhairi da ake samu a wannan garin. Wasu mutane guda biyu, ɗaya ba majuse, ɗaya musulmi, suna yin alkhairi. Ta je da 'ya'yan ta ajiye su a irin gurin nan da ake ɗan ƙauracewa ma ba gurin ibada yadda ya kamata ba. Ta je gurin wannan musulmi, ta yi masa sallama, ta ce ni sharifiya ce, wato ba sharifiya irin jinin annabi, a'a, wato ita maɗaukakiya ce. Mijina ya mutu ya bar min 'ya'ya, yau da gobe ta ci dukiya ta tafi. Na zo ina ga Allah, ina gare ka, a taimaka mu. Sai ce ina shaidaki cewa ke sharifiya ce? Ta ce a nan garin ba wanda ya sani. Wannan musulmi sai ya kau da kansa, ya rabu da ita. Ta tafi zuciya ta karye, ta ce to wannan musulmi kenan ya yi min, bari in je wurin majusu. Ita je wajen wani yahudu, ta yi sallama, ita da sallama ta ce da Allah ni sharifiya ce, Kaji, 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 kaji abin da ya same ni. Na je gurin wani ɗan uwa musulmi, ga abin da ya min. Ina ga Allah kuma ina gare ka. Sai ce, na yanki. Ta ce, ga su can na aje. Sai ce, a je a ɗebo yayan. Aka je aka ɗebo yayan, ce shiga wajen iyali. Ya kai ta gurin iyalinsa, ya kai yayan cikin wajen yayansa, ya riƙe su. Da daddare wannan musulmi yana bacci, sai mafarkin alƙiyama ta tsaya. Wato Allah zai wa masu taimakawa marayu da gwagware, Allah zai musu wani tukuici. Sai ya ga wani gida kyakkyawa, sai ce, wannan gidan na waye? Ce, wannan gida na wani mutum ne da ya kyautatawa marayu. Sai ce, to ai a na wani musulmi ne, ina kaza kaza haka dai. Aka ce shi musulmi ne, aka ce ina hujja, kawo hujja kai musulmi ne mumini. Kamar yadda yau wannan matar ya ce ta kawo hujja, ta ce ba wanda ya santa a garin nan. Shi ma sai aka ce ya kawo hujja cewa shi musulmi ne mumini ne. Sai farka daga bacci. Da ya farka sai ya tashi ya je neman wannan mata tare da yaransa, ya ce a je a nemo matan nan da ta zo. Aka shinga diga, sai aka ce ai tana gidan bai Yahudan nan. Sai ya zo ƙofa gidan bai Yahudan, sai ce ga dirhami kaza, kamar yadda kissa ta zo haka iri iri, ga dirhami kaza ka bani matan nan, musulma ce yar uwata. Sai ya ce a ba zan baka ba. Ya ce to ai ni musulmi ne, ita ma musulma ce, ka bani ita dan yar uwata ce musulmi. Sai ya ce bawan Allah, idan mafarki kai jiya kaga gida a gidan aljanna, an ce na wanda ya taimaki marayu ne, to ni ma na yi wannan mafarkin, kuma na musulunta a hannun wannan matar. Kaga ma ni yanzu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Hankalin wannan musulmi ya tashi. Wannan kaɗan kenan daga abin da Allah yawa mai kyautatawa marayu. To kai a ce marayu zaka zalunta, ko an kawo kotunka haƙƙin marayu ka danne, ko ƙila ma in ba a yi sa'a ba ɗaya daga cikin uwar yaran sai ka nemi ma ka lalata da ita don ka bata wani guri mai maiƙo, ko cikin 'yan uwan marayun wani ya kawo maka wani abu, ka ɗauki wani abu dunkulalle mai kyau ka bashi, sauran don 'yar talakawa ce, iyayenta talakawa ne, ka ba su wani abu wanda bai dace ba da gangan, ka ji tsoron haɗuwarka da Allah. Kai ma za ka mutu, za ka bar 'ya'ya. Idan 'ya'yanka sun galabaita ba za ka ji daɗi ba. Kar ka galabaita da 'ya'yan mutane. Wa akalin riba, da cin riba. Yanzu dama wannan idan ƙasa ta isa sai ta ci riba. Idan mai arziki ya isa, a'a ba mai arziki ba, idan mai dukiya ya isa sai ya ci riba. Kar ku ji na yi ribas, dukiya daban arziki daban. Akwai mai dukiya bai da arziki, akwai kuma mai arziki ba shi da dukiya. To duk ƙasar da riba ta yi mata yawa, tattalin arzikin ƙasar yana karyewa. Duk gwamnatin da riba ta yi mata yawa, babu alkhairi a cikin arzikin wannan gwamnati. Yahudawa su ne suka fito da ita ta hanyoyi iri-iri, hanyar da ka sani da hanyar da baka sani ba, da ta dabara, da ta wayo, da ta menene, kamar caci ce an bullo da ita ta kowane ɓangare, sai inda Allah ya kiyaye bawa. To riba tana da hatsari. Allazina ya'kuluna riba, in kana neman mahaukata a filin alƙiyama to maciya riba. Maciya riba su ne mahaukata a filin alƙiyama. Wannan atamfa ce kuɗinta ₦1,000. Na baka bashi in wata ya ƙare 1,300. Riba ce. Karka yadda. In dan Allah za ka bayar, ₦900 na suwo, amma 1,000 nake saidawa. Ina cin ribar ₦200.
To don Allah ba ni bashi, in wata ya ƙare zan biya. To shi kenan, gashi nan. Ai ka ci riba ta 200, ba riba bace wannan, bashi ne. Wani bawan Allah ya zo alƙiyama, wato in manzala yana magana an fai a ta amurin layi fala tasta'jilu. Wani bawan Allah ya zo alƙiyama, an auna aikinsa, an ga akwai abubuwa da yawa. Ce wai kai baka da wani aiki ne na gari? Ce ni da ban da komai. A'a, ba wani. Ce a'a, ina da shi, ni dai ina ba da bashi, ina ba mutane bashi, ba irin bashin ruwa ba, amma ina gaya ma yara na, duk wanda kuka je kuka same shi cikin wani hali, ku ɗaga masa ƙafa. Ba shi da abin biya, ku ƙyale shi sai ya samu ya biya. Allah ya ce, bawana, yadda ka ɗaga ƙafa ga bayina, ka taimaka musu don ba su da shi, ka musu jinkiri zuwa su samu, ni ma yau na ɗaga ma ƙafa, tafi gidan aljanna. Wannan shine abin da za a yi wa mutumin da yake bin bashin mutane, yana ɗaga musu ƙafa, in sun samu su kawo su biya, in ba su samu ba sai an kwana biyu su kawo. Ranar alƙiyama Allah zai ɗaga ma ƙafa zuwa gidan aljanna saboda kyautata ma waɗannan bayin Allah da kake yi. Da yi wa baiwar Allah ƙage, mace ta wuce kan hanya. Wannan hadisi Imam Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Imam Nisa'i sun ruwaito shi. Ka yi wa mace ƙage don kaga mace tana tafiya akan titi, tana tafiya tana rangwada, ka kira ta mazinaciya. Kun yi kai da ita, kun yi. Ka kira ta 'yar maɗigo, kai da ita ka kama ta? In ka kama ta, kai kaɗai ko da shaidu? Kuma in ka kama ta, me za ka yi mata? Ai wancan mazinaciya ce, ai wancan 'yar maɗigo ce, ai wancan 'yar kaza. Ina ruwanka? Tsakaninta ne da Allah. Kai ka yi ta kanka, kaji kai ma kana da baya. Kai wa mumina ƙage tana zina, ka yi zinar da ita? A'a, ba kai ba, ji kai, a'a, labari ka gani. To kai hattara. Waɗannan abubuwa guda bakwai da gudu ranar yaƙi. Waɗannan abubuwa guda bakwai, ‘yan uwa, mu sa su a cikin kwanyarmu, mai hattara.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.